Assalamu alaikum warahmatullah jama'a wannan gida mai albarka, barkanmu da yau, barka da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa wanda suka shafi samun kuɗi a online, musamman ta hanyar crypto ko ta hanyar naira. So a yau mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ta baka damar samun kuɗi ta hanyar crypto. So da farko, idan kana kallon wannan bidiyo ne a YouTube, za a ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Sannan idan kana kallon shi ne a Facebook, za a ajiye muku link ɗin shi a comment na farko inda za ku registration. Sannan idan baka yi join na channel namu da ke Telegram ba, za a ajiye muku har da wato link ɗinta, ku je ku yi join. Idan baka yi join ba, ɗan uwa, ka je ka yi join na wannan channel, domin muna saka update a cikinta, muna saka hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a cikin wannan wato Telegram channel namu. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So wannan wani website ne da zai baka damar samun wato BNB Smart Chain mining ne automatically a cikin wato website ake yin shi. So bayan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka yi registration na wannan website. Ok, so bayan ka taɓa link ɗin, zai wuce, zai nuna ma inda za ka saka wato wallet address na BNB wato da kuma password. So kasancewar ni already ina da registration da wannan website, kun ga ba zai nuna ma wajen da zan saka wato wannan wallet address nawa ba da kuma password. So amma idan yanzu ne za ka registration, za su nuna ma wannan inda za ka saka wannan wallet address kamar dai haka. Ga screen nan ina na nuna muku kamar yadda kuke gani, gashi nan. So bayan ka kammala ka sanya wato password da kuma wallet address, already shi kenan zai nuna ma wannan page. Daga nan ka kammala wato registration na wannan website. Idan kuka duba a balance ɗina, gashi nan ina da wato 0.000203. So abin da nake da shi kenan a kan balance ɗina. Wato sannan wannan website ɗin uwa ana wato investment a cikin shi. Idan kuka duba a nan wajen, wato ana idan kana da hali za ka iya yin investment a cikin shi wannan website domin ka fi samu yawa. So investment, minimum investment ɗin shi ga shi nan, wato 0.0025 BNB, wanda tsawon kwana 3 ne zai yi abin nan zai ƙare. Wato a kowace safiya kana samun wato 0.00133 na wato BNB. Idan kai wannan investment na 0.025, tsawon kwana 3 za ka samu 0.004 idan kuka duba. Sannan idan ka jawo ƙasa, akwai sauran wato filan-filan a ciki, ga shi nan kamar dai haka da kuke gani. Idan kana so kai wannan investment na wato 0.006 na BNB tsawon kwana 3, a kowace safiya za ka samu 0.003 na wato BNB. Tsawon kwana 3 zai haɗa za ka samu 0.009 BNB. So wannan idan da hali, ɗan uwa, ka daure kai investment a cikin shi, insha Allah muna sa ran za a samu alkhairi a cikin shi, a ciki ne zai jima Allah ya so yarda. So idan muka dawo a nan wajen, za ku ga cewa zan nuna mana wato minimum withdrawal ɗin shi, za ku gan shi a nan wajen. Idan ka taɓa wannan wajen, zai nuno ma haka. So ga wajen withdrawal, sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, so bayan ya buɗe ma wannan page kamar yadda kuke gani, gashi nan, za ka ga wato balance ɗinka, abin da kake da shi a nan. So minimum withdrawal ɗin shi gashi nan 0.005 na BNB. Sannan withdraw free ne, ba sa ɗaukar komai. Withdraw free ne na wato wannan website, ba sa ɗaukar komai. Idan wallet address ɗin da ka saka, za ka gan shi a nan wajen. Sannan ka tabbatar ka saka wato wallet address wanda suka buƙata, saboda ba dama ka canja idan ka riga da ka registration. Bayan ka saka wato amma wato abin da za ka yi withdraw a nan wajen, sai ka taɓa wato confirm, gashi nan. So idan kuka duba, mu da saura ba mu kai minimum withdraw ba, saboda haka sai mu ɗan jira zuwa mintuna kaɗan. Insha Allah muna sa ran mu kai minimum withdraw zuwa anjima kaɗan. So idan wannan bidiyo ya birge ku, ɗan uwa, da Allah ku yi mana liking da wato following, ku danna mana alamar subscribe, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin ci gaba da kawo muku update update wanda suka shafi samun kuɗi a online. So wannan shine takaitaccen bayani akan wannan bidiyo. Da fatan wannan bidiyo zai amfane mu. Mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.